Saboda haka yana mai gaskata abin da ke gaba ga sha'anin nasa na daga littafin Attaura, shine littafin Annabi Musa. Annabi Isa yana gaya musu haka, ko ana gaya musu abin da Annabi Isa ke kansa. Wali uhilla lakum, kuma na zo muku na halatta muku ba'd alladhi hurrima alaykum, shashi daga abin da yake an haramta muku, kamar cin kitse ɗin nan da aka hana, kamar abin da kuka hana kanku, kamar hanjaye, hawaya, ko aw makhtalata bi asm, ko kuma abin da yake ya cuɗanya da ƙashi, duk sun caccanfa, su ba za su ci wannan ba. To wannan kuwa abu ne daga indiyatihim, daga kawukan nan nasu, ko kamar cin naman raƙumi da aka ce Annabi Yaƙub baya ci, su ma ba za su ci ba. Aka ce wannan ba komai hana shi ci ba, sai yayin da ya ci sai ya samu kuma matsala ta abin da ake cewa da shi mayu da nisir rijala, abin da ke daskake mazaje, shine cutar basur, basir, sai basir ya tasan masa. To da basir ɗin kuma ya tasan masa sai zama mai jini. Ai ana samun basir mai jini ko? In ya haɗu a cikin makasa, jijiya ta ɗumu, sai ta yi sintintin, kuma sai ta dinga fashewa da kanta tana fidda jini. In ka zo kuma, amin, in ka zo kuma kai tsuguno, sai kuma ga jini na zuba dalal dalal. Basir mai jini kenan. Me ake cewa da Hausa? Ina da suna, me ake cewa? Na? A kaji ɗan Kano ba. Allah ya kiyaye mana ɗan Kano ba. To shine da suka ga wannan sai suka ci su Annabi Yaƙub da ya ga wannan sai ya daina cin wannan nama. To sai aka ce a'a, a ɗabi'a ne baya ci, saboda haka su ma duk wanda suka biyo bayan sa ba za su ci ba. Aka ce a shi ma zalika li illati, saboda wani sababi ne. Amma suna son su kai a littattafai su ce yayi haila. A'a, duk ba haka ba ne. Ciwo ne wanda yake ya zo, kuma ciwon da ba zai taɓa matattaka annabta ba. Domin manya-manyan cututtuka masu canza halitta ba sa zuwa annabawa, sai dai ƙanana wanda suke na arabul bashariya haka za su iya zuwa musu. Na'am, saboda haka zan halitta muku abin da yake an haramta muku. Wajitukum bi ayatin, kuma na zo muku da ayoyi ko aya ta ban al'ajabi, ta ban mamaki, shine littafin Linjila. Min rabbikum, daga ubangijin nan naku. A cikinta akwai bayanin ku kaɗaita Allah, a cikinta akwai bayanin ku sanya mu'amala ku take. Duka za ku samu bayani kuma wanda shi akan kansa shi ma ayatun ne min ayatillah. Fattaqullaha, ku ɗauki Ubangiji, wa ati'uni, ku bi ni, ji Annabi Isa. Domin yana daga cikin taqwallah bin wanda ya ba Allah. Domin inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, rabbi, Ubangiji na ne, wa rabbukum, kuma Ubangijin nan naku. Wato fa'buduhu, to ku bautata masa, ma'ana ubudiyya ta haƙiƙa, bauta ta gaskiya, bauta ta Allah. Ko da yaushe ana cewa bayi su bauta wa Allah. In ka auna da ma'aunin hankalinka, da ma'aunin iliminka, da ma'aunin mu'amalarka, to kuma ba mai maka sai Allah. Ba mai baka sai Allah, ba mai hana maka sai Allah, ba gatanka sai Allah. Abubuwa ga su nan wanda in ka auna su, ɗan adam ba zai iya yin su ba. Ubangiji ya baka su, ya kuma baka, ya kuma baka. Ka ɗauka iska da kake shaƙa, ya ake kake shaƙar ta, wa yake baka ita? Ka ɗauka da za a kai ka wani waje a ɗan taskace ka, iska ba ta shigowa, ya za ka samu kanka? Wannan ni'ima kaɗai ta isa abin godiya zuwa ga Ubangiji. Ka ɗauka ni'imar ido, ka ɗauka ni'imar lafiya, ka ɗauka ni'imar hankali, haka abubuwa ga su nan, uwa uba kuma ni'imar imani. Wa yake baka wannan? Duka Ubangiji ne yake baka. Ba ka gane muhimmancin abin da aka baka sai in wani abin ya zo akasinsa, sannan kake gane muhimmancin naka. Shi wanda ba shi da wannan abin da kake da shi, wataƙila kakan ɗan gan shi kai kuka, kai hawaye, saboda ba shi da abin da kake da shi. Ina misali, ka ɗauka abokinka ne amma ba yi da hankali. Ba yi da hankali, kai kuma an maka baiwa ta me? Hankali. Wa yake ba da hankali? Ubangiji shi ya maka ba da. A zama wasu ba yi da hankali fa, abu ne mai sauƙi ya tsuguna ya kashi ya ci. Abu ne mai sauƙi. A zama wasu ba yi da hankali, abu ne ya tafi tuk. A zama wasu ba yi da hankali, kai ka shiga gida ka kulle ka kwanta a kan shimfiɗa, shi kuma yana titi, yana kwance a kan titi. Abin da ya bambanta ku da shi, jikinka jikinsa, jiki kuma na a hankalinsa ne babu a jikinsa, aka sunce shi.
Kaga mamakin wannan ni'ima ta hankali da Allah ya baka. To a ce an baka hankali kuma an baka ni'imar imani, nawa ne wanda za ka ga kun sha bambam? Shi babu ni'imar imani, ga hankalin amma kuma hankalin ya tafi wani waje, hanyar sabo zuwa ga Allah. Ina giya take ya je mata, ina zuwa wa mata yake ya je musu, ina fasadi yake ya je masa. Wanda ka san kuma shi akan kansa ya san a mu'amala ta yau da gobe bai kamata ba. To kai kuma an taskace maka baiwa imani. La ayyi halin da yan uwa, babu abin yi illa bawa ya sakantan fi ibuwa ibi Allah. Shi yasa idan doka ta zo daga Allah, to ba wanda za a bi kuma sai a ba Allah. Domin ba wanda yake maka, ba wanda ya iya maka sai Ubangiji. Shi ne zai baka ya kuma baka, sannan ya ta baka, ba mai maka wannan sai Allah. Allah mun gode bisa ni'imarka. An ce da za ka ga mutum ya ce shi fa babu, to an masa. Faɗinsa babu, to an masa. Domin akwai wanda shi ba zai iya cewa babu ɗin ba. Akwai wanda da za a je asibiti a ce da shi sannan ba zai iya ansa ba. Da za a yi sa'a bayan mako guda likita ya gama kashe kuɗaɗe a kansa da abubuwa na bincike, a ce sannan ya ce yauwa, sai kuma a dinga ga 'yan uwa a ce har ma ya ansa. Saboda baiwa ta imani ta ni'ima. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka idan Allah ya maka baiwa ta hankali, maka baiwa ta imani, maka baiwa ta lafiya, ka taskace su. Ni'ima ce babba. Kai amfani da wakatinka, kai amfani da damarka. Wa uhillu lakum wajitukum bi ayatin min rabbikum. Saboda haka fattaqullaha wa ati'un. Inna Allaha rabbi, inna Allaha rabbi rabbukum fa'buduhu, ku bautata masa. Shine kuma tun daga wajen tsugunanka ka kyautata tsuguno, alwala ka kyautata alwala, sallah ka kyautata sallah, domin ita ce babban abin da kuma za a yi maka hisabi a kanta. Ya Allah gafarta mana. Saboda haka hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya ta daidai, ita ce hanya tabbatacciya, ita ce hanya ta ɗoɗar. Shine babban abin da za a so mai bawa hisabi a kansa shine sallah. In an same ta cikakkiya, za a ansa ibadunsa. In an same ta aka san haka kuma sai abin da hali Allah ya kiyashe mu. An ce kuma sallah tana samun ingantuwa ne yayin da mutum ya ga abubuwan da yake kaiwa kansa na ibadu kuma da mu'amala yana kamantawa. In kuma ya ga duk jama'a suna wayyo wayyo da shi, to sallan ma da yake ba daidai yake ba, ya dawo ya gyatta. Allah ya agaza mana. Yayin da Annabi Isa ya musu wa'azi, to wasu sun ji wasu ba su ji ba. Falamma yayin da ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya ga abin da suke cikinsa, gani na ihsas, ya ga mutanen nan fa kaga sun yi wani waje kuma, ya ga sun shiga cikin hanyoyi na kufurin billah, butulcewa, kafircewa. Kaga ya yi musu magunguna. Alal aƙalla akwai wani da ya zo ya dinga yi wa masu jiya magani, yi wa masu jiya ya fi mutum 50,000. Ka san inda ciwo yake, daga an ce ga mai magani can. Yanzu nan za ka ji jika, in kaka ne wa jika wasici yana an ce an samu mai magani. Yanzu za ka ji uba yana wasici, yanzu za ka ji uwa shi ita dai a kai ta, ina shi dai a kai shi. Za ka ga babban mutum da baka taɓa zata ba saboda ciwon a jikinsa ba mai ɗaukewa sai wa? Sai Allah. Ballantana a ce ko maganin addu'a yake kawai sai ka ji sai fili. Can aka yi wani mai magani wane ne da Barau ko haka ko aka yi ta layi har jami'ai ya sa kamar 'yan hisba ne ko ma'aikata ne. Sai ya tofa ya tofa, me yake tofa da wallafa alamu kuma sai a shasha kuma Allah ya ba da afuwa ko haka aka yi har kuma abin ya sani. Ana can bai ci gaba da yi ba ko an ɗan ɗana masa ne tsuntsun Annabi Isa ko ba haka ba. Ya tashi da aka hange shi bayan badala kuma sai ya faɗi, aka ce to kai ma koma gefe ka zama ajiye ka kuma. Shi ma ai daga baya an ce magani aka dinga masa, shi ma ba lafiya kuma. To wannan ana son a tabbatar da alkamalu lillah. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka qala man ansari ila Allah, ya ce su wane ne za su taimake ni zuwa ga Allah. Haka kuma tafiya take. In ka bayyana wasu su yaƙe ka, wasu su ƙaunace ka, wasu kuma ba za su yaƙe ka ba kuma ba za su ƙaunace ka ba. Duk abin da ka taso su zuba ma ido kawai. Shi ne wani ya ce Allah ya kiyaye mu da 'yan zuba ido. Su ma kamar ba su da amfani ai. To ba su taimaka ma ba, su ko ba su yaƙe ka ba, da ɗan sauƙi dai. Wanda kuma suka fito suka yaƙe ka, ka san dama layin ka daban da su, an gane? To sai ka samu kuma masoya na haƙiƙa.
Za su dafa maka. Kaga madalla da wani tafiya za ta yi kyau kenan. Ina misali sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi da ake ba sai na Abubakar saboda gazgacin tafiyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Saboda qala man ansari ila Allah, ya ce to su wane ne kuma za su dafa mun, su taimaka mun dan da cicciɓa wannan addini zuwa ga Allah? Hawariyuna kenan. Hawariyuna su ake cewa hawariyawa na Annabi Isa. Wasu mutane ne akalla an ce sun kai 12, akalla an ce sun fi haka, ko aksar an ce sun fi haka. Suna da jama'unsu a ƙasansu, amma dai ana laƙaba musu da laƙabin a hawariyuna, wato masu hasken jiki ko masu hasken tufafi. Hur, can ya ce wa hurun ain ko ɗan matan gidan aljanna masu farin idaniya, farin farin ka gan shi ko mai kyan gani, in ka gani ba ka ga gani mai kyau kamar haka ba. To su wa'annan mutanen Annabi Isa sahabbansa kenan. Saboda haka qala al-hawariyuna, yayin da ya ce to waye kuma zai taimaka min zuwa ga Allah? Da da ka fito sai ka samu kuma su cicciɓa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na zo matasan nan sun bani gudunmawa. Yace sahibi na Abubakar ya bani gudunmawa, matata Khadija ta bani gudunmawa, dan uwana Sayyidi Ali gashi nan duk sun bani gudunmawa. To haka ake samu suwa za su cicciɓa maka. Yace na je Madina na tada Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad dan Mu'az, su ne masu cewa da ni ma ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka shiga kafanka kafan mu, wallahi ba za mu ja da baya ba sai abin da ka ce shi za a yi. Annabi ya dube su ce kai amma na ji daɗi. Ai dafa wanda ya zo kan da'awa ila Allah abu ne daɗin abin ya isa. Babu babban musiba ka zo da da'awa baka sami mai dafa maka ba, to kuma taka ta same ka, Allah ya kiyaye. Ina ga ce ku tausaya malami a cikin jahilai. Sai ita ta yi to ya san abin da yake. Ku tausaya mai kuɗi idan kuɗinsa sun ja da baya. Shi ma kar ku ce za ku dinga kwaye ma baya, a'a ku tausaya masa. Allah ya samu dace. Saboda haka suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Ga mu ma mun bayyana za mu bi ka ya annabin Allah. Amanna billah, mun yi imani da Allah, imani na haƙiƙa. Wa shahad, kuma mun tabbatar mun shaida cewa bi anna cewa mu muslimuna, ma'ana musulmi ne, za mu bi ka. Saboda haka ka gani daga nan kuma suka soma suna bin Annabi Isa, suna taya shi wajen ɗaukar kalmar Allah. Duk abin da izo da shi za su ce sam'an wada'a. To kuma ka san ga al'ada daga an samu waɗanda suke zaunannu ba zuwayyu ba, zaunannu tunda al'adar unguwa sai wannan ya ce shi zaunanne ne, wannan ya ce a shi zuwayye ne. Al'ada ce ta unguwa. Sai ka ji ya ce ai mu asalin mu ma da an san asalin mu da a nan muke. Ina maka habaici kai ba a san asalin ka ba. Ina fata an gane. Ko ka ji ya ce ai ni da kakana da babata da Hausawa ne. To ne maka wani guga zana kai fa ba Bahaushen ba ne ba ma. To misali, to sai ka samu 'yan asali sai suka ce sam'an wa da'atan, ji da bi saboda me ka zo da gaskiya. To sai aka yi muwafaka kai ma ɗan asalin ne, kuma 'yan asalin sun dafa kaga tafiya ta zo daidai da zama kenan ko ba haka. Akwai zuwayyu wanda su kuma zuwa suka ta da 'yan asali. Don an samu fahimta da wayewa, idan zuwayyu suka zo da abu na ci gaba, ɗan asali sai su kama sai su amfana, su ma sai su juye sai su zama da su da su duk an amfani juna. In ko ba haka ba sai a ta sassaƙa juna, sai ka samu yau ije ba amfani. Allah ya kiyaye mu. To yayin da aka samu wannan ko ba amfani to babu takaddum. Shi kuma takaddum yana yiwuwa ne yayin da aka samu cuɗeɗeniya. Kai ka saba kai gaba, ana nan sai abin ne ka na biyu wanda zai biyo sai ya biyo, shi ma sai abin ne shi sai ya biyo. To wataƙila in ta wani juyin sai ka ga kai da ka saba kai gaba, sai kuma ka ga ko ɗanka ko ƴarka ta haihu wani ɗa kuma kamar ka. Sai kuma ya zo abin da aka saba na Allah kuma sai ya ci gaba, sai ka ji ana kallon sa Allah da iko yake, Allah ya ji kan wanda Allah dubuwa ne, wanda ne sake ya dawo. To da ba a gina wannan hanya mai kyau ba, in a hanyar saƙo ne haka zai dawo cikin wannan saƙon ya domin ya ci gaba da yi. Allah ya kiyaye mu. In ko aka gina abu mai kyau sai ga shi ne gashi sak yana yi. Allah ya mana muwafaka. Akwai wani ɗanan da yana wani abu na ta kallon sa, da na je gidansa ina gaida kakansa, na ce ai kakansa na tuna sak kamar kakan. To kaga da ba abu mai kyau yake kai ba, kaga sai a ce ba haka ba. To shi sa abu ya zama mai kyau to kowa ya shiga Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya cicciɓa mu baki ɗaya, Allah ya mana muwafaqa. Alhamdulillah. أعوذ بالله.